Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A cikin ido ake tsauriya, kashi na 26. Hankalin Mafu zai tashi sosai, Malam ya ba da izinin a fitar da ita daga ɗakin gaba ɗaya, amma a fara shafa mata ruwa ta farfaɗo. Dan in har tana ganin halin da yaron nata yake ciki, to ba za ta iya jure hakan ba. Da sauri mai da ɗauki ruwa ya ba ɗaya daga cikin yaran malam suka yi addu'a aka ba shi ya shafa wa Momi. A hankali ta buɗe ido ta kalli ɗakin sannan ta zabura. Momi, please calm down, babu wata matsala, insha Allah zai tashi. An rufe mai da ta yadda ba za ta gan shi ba. Haka dai suka fitar da ita da Mahfuz ba tare ranta ya so ba. Mumbai, India. Waro idanu suka yi lokacin da suka ga bishiyar tana fitowa, kamar irin an dasa ta kuma a lokacin take toho. Miƙa suka suna kallon ikon Allah har zuwa lokacin da bishiyar ta ƙarasa fitowa. Kallon Jafar ta yi, shi ma ita yake kallo, kafin ya ya ɗauko wani ƙarfe ya tsugunna inda Aniya ta faɗa ya fara tonon gurin. Idan ya tona sosai sai su saka hannu su fitar da ƙasar, har ramin sai da ya zurfin da ya wuce biyu hannu, sannan suka taɓo au. A hankali ya ɗauko, ai kuwa Amal a tsorace ta ja baya cikin tashin hankali. Shi kanshi a tsorace yake, amma dakewa kawai yayi. Ya kalla ya ga kamar ido ne a cikin kwan. Amal, mun samu, ya furta yana kallanta. Ya zami? Aniya ta faɗa min zai wuya mu bar gidan nan da wannan abin. Bayan mun fito da shi minti 10 kacal gare mu. Mu je mu hau can saman benen, akwai wani katon kogi a bayan gidan. Mu samu abu mu kulle sannan mu saka dutse ko wani abu mu kwaɗa a ƙasa ko jikin bango har sau uku. Mu tabbatar ya fashe sannan mu ɗauko mu jefa a cikin wannan kogin. Ke ta ce na bawa. Ni ta furta a tsorace gami da matsawa baya, jikinta gaba ɗaya tsima yake. Amal, ba mu da lokaci, ya faɗa yana miƙa mata. Ganin mata da niyyar karɓa ya saka shi janyo hannunta ya damƙa mata, sannan ya ja ta suka nufi cikin gidan don laliban wannan benen. Wata ƙara suka je ta fara tashi a cikin gidan, gani suka yi ko ina ya fara hayaƙi, tari suka fara. Sun fara daina ganin gabansu. Jan da Jafar ya yi da ƙarfi suka ruga suka bar gurin. Jafar ji yayi an kwaɗa masa wani abu, a take a gurin ya zube. Amal rintsa ido ta saboda ita ma ta ji zafin abin sosai. Jafar, please ka miƙe. Kallon ta idanunsa na jujjuyawa saboda jinin da ke malala, kuma jinin ya fara ɗaukar sa. Amal, ki tafi, ki tafi. A'a ji ta furta cikin kuka. Ki tafi Amal, kar ta zo lokacin mu na tafiya. Ba zan iya tafiya na baka a wannan halin ba. Za ki rasa ni ki kuma rasa Mahir. Amal, ki je kawai. Tana kuka ta miƙe gami da rugawa da gudu, can ta hango kafar benen kuwa, ta durfafe shi. Tana taka step na farko ta ji an hankaɗa ta baya ta faɗi. Kusan minti 1 ta ɗauka ba tare ta miƙe ba, a hankali ta miƙe har lokacin abin na riƙe gama a hannunta. Addu'a ta da sauri ta haye stairs ɗin, tana hawa yana zubewa har ta ƙarasa sama. Hango ruwan ta yi, murmushi ta yi na jin daɗi sannan ta cire ɗan kwalin kanta, shi kanshi duk jini, saboda goshinta a fashe yake. Na dai abin ta yi, ganin lokaci zai ƙure kawai ta saka kafa ta tattake tun ƙarfinta, ji ta gurin ya fara girgiza. Aiko da sauri ta nannaɗe, ta ɗaga ta wulwula hannu iya iyawarta kawai ta wulla, ya faɗa cikin ruwan. Kawai sai gani ta benen ya fara tsagewa. Da sauri ta juya ta yi nufin komawa ta ga babu stairs ɗin. Sai a lokacin da tana ai tana hawa yana zubewa dama. Kallon gurin da ta ga yana ƙara zubewa, cikin biyu abu ɗaya ne zai faru. Ko ki mutu ko kuma ki haukace. Tuno da magana ta yi hankalinta ya tashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take tunanatawa idanunta a tafi hawa yana fitowa daga cikin su. Jin an iyoyin da ta buɗe idanunta, ganin mummunan halitta ta yi gahobi a saman kanta. Idanunta na zubar da jini, da sauri Amal ta rintsa ido. Sai ji ta yi an maka ta akan wani abu. Wata ƙara ta kwalla bata sake sanin inda kanta yake ba. A hankali ta buɗe idanunta take jin nauyinsa. Dan dafewa ta je yana ƙara sara mata. A hankali take ƙarewa inda take kallo. Hannunta ta kalla ta ga an jona mata ruwa. Sai a lokacin ta tabbatar da a asibiti take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta furta a hankali. Ta yi yunƙurin tashi amma ta kasa, babu kabar da bata mata ciwo a jikinta. Jin an turo ƙofa ya saka ta mai da idanunta ga ƙofar. Har sai da aka shigo, kallon shi take tana son gane a ina ta san shi. Ganin wasu da fararen kaya da yanayin gashin su ya saka ta tuna cewa Indiya take. Idanu ta kura masa har ya ƙaraso. Magana yake musu da harshen Turanci, ita kuma ɗan shi ido kawai ta yi. Bayan sun gama magana sun ƙara duba ta suka fita. Sani a jikin naki. Jin yayi magana cikin harshen Hausa ya saka ta buɗe ido ta kalle shi. Ta ce ina je, muryar ta bata fita sosai. Kujera ya ja ya zauna. Ki kwantar da hankalinki shine abin da ya faɗa yana kallon ta. Ina Jafar ta sake tambaya. Wannan karan kamar za ta yi kuka. Yana nan, amma shi ma yanzu ya dan samu hutu sakamakon ƙwaƙwalwarsa ta huta. Shine ya kawo ki nan sannan ya kira ni a waya. Kai ta daga alamar to sannan ta sake cewa yaushe aka kawo ni nan? Jiya. Jafar ya sanar min yau kwanan ku 5 a ƙasar nan. Ina so na ga Mahir a halin yanzu, wataƙila ya warware ko ya fara jin sauƙi. Kwanan mu 5 a Indiya, haka na nufin kwanan mu 3 da kuɓuta daga wannan gidan da ni tunanin a nan rayuwata za ta ƙare. A jiya zuciya ta suke gami da lumshe ido. Yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin aka turo ƙofar aka shiga. Jafar ka tashi kenan. Ina son ganin Amal. Ɗazu na shiga ɗakin nata so ita ma kai take son gani, amma na ce mata ta bari sai ka tashi. Amma yanzu kuma da na shiga na ga ita ma ta samu bacci. Duk da haka ina son ganin ta. Da ka ƙara hutawa har zuwa lokacin da za ta farka. Hisham please ina son na ganta yanzu. To shikenan, in dai kana jin ƙarfin jikin naka mu je. Wanda aka kira da Hisham yayi gaba yayin da Jafar ya bi shi a baya har ɗakin da Amal take a kwance.
Jikin gado ya tsaya na kallon ta yadda take sauke numfashi a gaji. Amal, Allah ya kaddara da ni da ke muna da sauran shan iskar duniya. Allah ya ba mu lafiya. Kamar ta ji maganar da yi, aiko ta buɗe ido. Ta yi yunkuri ta tashi amma ta kasa, don haka ta koma ta kwanta. Sannan Amal, ji ya furta a sanye. Man, bara na je na dawo. To shikenan. Jafar ya faɗa, shi kuma Hisham ya fita. Amal, ya yake jin jikin naki? Kai kawai ta ɗaga gami da cije lebe. Sannu, bata ce komai ba sai da ta ji zafin yunkurin tashin da ta yi ya ɗallafa mata. Sannan ta kalle shi ta ce, "Please je, na gaji da kwanciyar." Shi ya taimaka mata ya ɗago daga gadon sama kaɗan. Yauwa, ta furta gami da ɗan limshe ido. Ta ya muka rayu? Bayan kin banna a wannan gurin ina ta nishi ɗaiɗai, kawai jira nake numfashi na ya ɗauke. Sai kawai na gidan yana girgiza yana rushewa. Hankali na ya tashi sosai, don haka da sauri na miƙe ba tare da na tuna halin da nake ciki ba. Na bi hanyar da kika bi. Sai da na hango ki kwance a ƙasa kin suma, na ɗauke ki, ni dai buri na bar wannan gidan, amma ina, ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya ba. Na faɗi, sai kawai na ji an yi wani irin wurgi da mu. Wallahi sai da numfashi na ya ɗauke na wucin gadi, kafin na ɗago na kalli inda muke. Amal, dajin Allah ta'ala a nan na tsinci kanmu. Har a lokacin baki farfaɗo wani kuma ban da katabus. Ina na a kwanciyar samari sun zo wucewa suka gama suka fara magana. Ni dai ban san me zan ce ba. A hankali na ce su taimaka mana. Da yaren Turanci ne maganar amma ba su iya ba. Kawai dai sun wuce da sauri sun bar mu. Hankali na ya tashi sosai, amma ga mamaki na sai ga sun dawo da wasu mutanen a mota. Aka shigar da mu suka taimake mu. Suka kawo mu asibiti. Domin mu ba 'yan ƙasa ba ne, ba mu da wata shaidar da za su karɓe mu ba dan su ba. So da na dan samu kaina sai na saka aka kira ofishin da abokina wanda na shi mai kenan Dali. Na sanar da shi. Sai a washe gari ya hau jirgi ya zo nan Mumbai. Kenan kusan kwana 2 bana a hayyaci na. Kusan yafi ma tunda sai yau kika farfado. To ya batun gidan? Gidan nan dama wai ya fi shekaru 50 a haka. Gidan kamar an tsafe shi ne baya shigowa, kuma duk wanda ya zauna kusa da su mutuwa yake. An ce wai gidan akwai 'yan jarida da dama da suka shiga, amma in sun shiga ba sa fitowa. To yanzu kenan mu gashi mun fito. Ikon Allah kenan, amma tabbas na karanta a jaridu da Hisham ya kawo min. Haka intanet ma na gani. Amma menene ya jawo hakan? Dama tun can ba taɓa zama ba ne ko kuwa? An ce a gidan wata budurwa aka yi wa fyaɗe sannan aka kashe ta, kuma gawar da aka saka a ban ɗaki, kuma masu gidan suka ɓoye hakan. Daga baya suka binne yarinya a ɗaki. Yaron su ne mata fyaɗen. To tun daga wannan lokacin sai ta fara tsorata su, daga nan ta fara kashe su ɗaya bayan ɗaya. Bata ba har ƙananan yara ba da ba su san an yi ba. To tun daga wannan lokacin kuma gidan ya daina shigowa. An ce gidan da ya zama kamar wani dandalin matsafa da kuma aljanu hatsabibai. To sai mu ƙara godewa Allah da ya ceto rayukanmu. Amma dai duk abin da Aniya ta faɗa na yi shi daidai. Ta faɗa maka? Ban ganta ba ko a mafarki. Ina fatan Mahir ya samu lafiya insha Allah. Yanzu yaushe za mu koma? Gobe insha Allah. Don ko da baki farfaɗo ba da sai dai ki tashi ki ganki a kusa da mama da kuma masoyinki Mahir. Murmushi kawai ta sannan ta ce, ba zan taɓa mantawa da kai a cikin rayuwata ba je. Hakika ka bayar da gudunmawa ta musamman. Mantawa da kai abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Kada ki damu Amal, da ni da ke a yanzu mun zama ɗaya. Ko kin manta ki ma ɗan rayuwata ce. Haka ne, amma ina mamakin kasancewar haka. Ni ma mamakin nake Amal, da da hali zan so na ji dalili. To gashi nan dai haɗuwar tamu ta zama alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da alkhairi a ƙarshen rayuwarmu. Amin ya rabbi. Ya batun kayan mu? Hisham ya karɓo, wai sun yi mamaki, dan su ga masu kayan shiru, sun ɗauka mu manta da su ko kuma ba ma raye. Lalle ma su ɗin nan. To wataƙila ba su san abin musu kaya sama da yini ko kuma kwana ɗaya. Haka ni ma ne tunani. Gida fa ka kira? Gaba ɗaya numbers ɗinsu ba sa shiga, har na kiɗin ma na gani duka a kashe. Ok, to shikenan, insha Allah lafiya za mu je mu same su. Insha Allah. Washe gari, Kaduna State Airport. Kai ta ɗaga sama tana shakar iska, ƙara suwaye ya ce, hankali ya kwanta ko? Sosai ma, wallahi har yanzu jina nake jikina yana ciwo. Amma dai na san da na gasa jikina da ruwan zafi na sha bacci a gadon mama shikenan. Gaskiya dai, yar gidan mama yau dai hankali zai kwanta. Murmushi ta yi, ya ce ai na ga sai ɗauki kike. Kai ɗin ma ai ɗaukin ganin Zarina kake. A jiya zuciya ya sauke, ya ce gaskiya ina son ganin ta da kuma Afnan. Ato, ni ai na sani na ne da ya fito fili. Mu je ko? Okay. Jerawa suka yi suka fito daga airport suka ƙarasa bakin titi. Sai da suka hauna Pep sannan ta ce, je ni fa na Kaduna duk ta canza mu. To watan ki nawa rabanki da ita? Kin manta daga Nijar ma Kano kika wuto kai tsaye? Oh, haka ne. Amma dai wata 4 ne kacal. Sai ka ce na yi shekara bana nan. To a wata ɗaya ma abubuwa ka iya canzawa. Haka ne. Kai tsaye gidansu ta nufa, sai dai ga mamakin da gidan garkama da faɗo. Ta tambayi 'yan unguwa suka ce ai yanzu babu kowa a gidan, ba mutane. To ko sun tashi cewar Jafar, ina tunanin haka. Amma dai mu je gidan su Mahir dan nan kaɗai zan iya samun lambar su. To amma baki tunanin ko ba su dawo daga Nijar ɗin ba? Amma ina san ko da ba su dawo ba akwai mai gadi da kuma 'yan aiki. Ko nan ba na karɓa sai na kira. To shikenan mu je. Okay? Kai tsaye can adaidaita sahu ya kai su. Bayan sun salame shi nan magani ta gidan ya canza mata. An gyara ya ƙara kyau sosai. Dokin ƙaramin ƙofa suka yi, mai gadi ya buɗe musu. Sannan ku da zuwa. Yawwa sannu. Masu gidan suna nan kuwa? Eh, suna ciki, ku shiga mana. Kai tsaye suka shiga, Jafar a farfajiyar gidan ya tsaya, ita ce ta karasa.
Mahir na kwance kan tirisi ta yana kallo, Mafuz yana zaune kusa da shi yana masa nasiha, amma ya ki tsayawa ya saurare shi sai canja tasha yake. Remote ɗin ya ƙwace sannan ya ce, "Oh, ina magana shine ma kamar da ni kamar sakarai?" A jiya zuciya ya sauke sannan ya ce, "To wai ya kake so ne?" Ya fiya wa Kamal da ya lalata ma'aikatan mu. Kana ganin fa abubuwan da suka faru. Haba Mafuz, ni gaskiya ba zan yafe masa ba. To ni ina magana ne akan aure. Mahir, wai yaushe za ka yi aure? Bro, daga zuwanka sai ka bari a kawo ruwa ku sha ku huta kuma. Kallar Rahina ya ce, "Rahina, samu muku ruwan sha, dan na ga a gaje yake." To ai nan ba bakon gida ba ne bare ka ce a kawo mana. To ai shi yasa na ce Rahina ta kawo maka ko kuma ni na tashi na kawo. Dariya Mafuz ya ce, "Shikenan, bara mummy ta fito. Ai ita za ta yi maganin kama." To ai shikenan. Mafuz ya magana kawai suka ji noke. To, kun ga bara na buɗe. No, zauna, Rahina je ki buɗe. Ai wannan na ga alama neman tserewa yake. Murmushi Mahir yayi, Rahina ma murmushi ta sanan ta miƙe ta je ta buɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta gami da ja da baya. Ita kanta Amal mamaki abin ya bata. Lafiya? Mafuz da Mahir suka furta a daidai lokacin da Rahina ta yi baya, Amal kuma ta shigo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mafuz ya furta cikin tashin hankali. Ita kuma Rahina ta buya bayan Mafuz tana karkarwa. Mahir rasa abin da zai yi, kawai tsawaye yana kallanta a daidai lokacin Momi ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani? Subhanallahi. Beauty, me ne yake faruwa? Ta furta fuska ta ɗauke da mamaki. Momi, Amal ta dawo fa, ga ta a gaban mu. Ban yadda wannan Amal bace. Amal da ta shekara 5 da rasuwa? Ni kuma ta furta cike da tashin hankali. Beauty, wallahi ni ce. Mami ne ke faruwa ne? Ta furta fuskar ta ɗauke da damuwa. Bai da ta huwaye zai karasa gabanta, Momi ta saurin dakatar da shi. Tsayawa yana kallon Amal din wanda gaba ɗaya sun saka ta rudani, ita ma bata matsa ba, haka Mahir ma bai matsa ba. Mafuz, shiga ɗaki na ka ɗauko min waya in kira malam. A tsorace ya kalle ta sai kuma ya tafi yana waiwaye. Ita kuma Rahina da sauri ta matsa gurin Momi ganin Mafuz ya tafi. Ban gane menene yake faruwa ba, ta furta lokacin da wasu zafafan hawaye suka fito daga idanunta. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Insha Allah ba za ki iya cutar da mu ba. Ganin haka ya saka Amal juyawa kawai ta fita. Tana tafiya tana harɗewa har ta ƙarasa inda Jafar yake. Je, wai shekara ta 5 da rasuwa dukkan tsoro na suke ji sun isa rabe ni. Na rasa abin da yake faruwa. Ta faɗa gami da zubewa ƙasa ta fara dirza kuka. Amal, menene yake faruwa? Ban gane bayanin ki ba. Kuka kawai take yi ta ki ce masa komai. Ya juya zai fita, Momi ta ƙara dakatar da shi, wai baka da hankali ne? Momi, ki gafarce ni, dole zan fita na gani ko menene. Kada ka fita, ki haƙuri Momi, ya furta sannan ya fita da sauri. A daidai lokacin Mafuz ya fito tare da miƙa wa Momi waya. Mahir fa? Ya tambaya. Kai da ka san shi da kafiya, ya bi ta. Momi, fatalwa ce fa. To ya zan yi? Bara na gano shi. A'a Mafuz, ni fa tsoro nake ji. Babu abin da zai faru insha Allah Momi. Ina faɗa ya fita, ita kuwa Rahina zama ta tare da yin tagumi. Amal, Mahir ya furta. A hankali ta dago ta kalle shi, abin ya bala'in bata mamaki. Da zai wuya Mahir ya kira sunanta haka. Miƙewa ta tsaye suka tsaya kallon kallo. Miƙa wa Jafar hannu ya suka yi musabiha. Dukkansu da Amal ɗin da Jafar ɗin sun sha bandeji a goshi. Shi Jafar gurare da dama an saka bandeji da filasta. Ko da yake fatalwa ce ba zan iya barin ki tafi haka ba, sai na ji dalilin zuwan ki nan. Beauty, ban san mene ne ke faruwa ba, waye ya ce muku na mutu? Yau shekara 5 kenan ba tare da mu Amal. Mun yi nema har mun gaji, shi yasa muka yi miki sadaka. Kallon Jafar ta yi, shi kanshi mamaki ya bayyana ƙarara a fuskar shi. Ban fahimci abin da kake nufi ba. Idan ba damuwa mu karasa cikin mu zauna sai mu yi magana a tsanaki. Babu su suka bi bayan shi a daidai lokacin Mafuz ya fito farfajiyar gidan. Bai da na ka dawo da su. Amal ce ba fatalwa ba ce. Ban yadda ba, kar ka janyo mana bala'i a gida please. Mayar hannun Amal ya janyo sannan ya ce, idan fatalwa ce zan kirki hannun tare haka. Kuma ko da fatalwa ce ta zo min da siffar Amal ba zan guje ta ba. Duk cikin Mafuz sai ya sanyi. Jafar ku kallon Mahir kawai yake. A lokacin ya ƙara tabbatar da cewa Mahir na matuƙar ƙauna Amal. Suna shiga ko Momi da Rahina suka yi zumbur suka miƙe tsaye. Mafuz ne ya ce, Momi dan Allah ku zauna, da gaske Amal ce. Ta yaya zaka ce mu zauna? Ta yaya ka tabbatar wannan Amal ce ba fatalwa ba? Momi, ai dama ba mu ga gawa Amal ba. Da kyar dai Momi ta zauna haka Rahina ma. Mahir da kanshi ya miƙe ya ɗebo ruwa da lemo ya kawo musu. Amal, ku sha ruwa. Kallon Mahir ɗin da tana ƙara jin shi har cikin ranta. Sannan ta ɗauki ruwa ta sha. Jafar ma ruwan kawai ya sha. Ki faɗa mini menene ya faru da ke kuma ina kika je tsawon shekarun nan? A jiya zuciya mai nauyi ta sauke kafin ta ce, kafin nan dan Allah ina so in tambaye ka yaushe ka warke daga ciwo. Shekara ta 3 da samun lafiyata. Mummy ta tabbatar min da na yi jinya ta tsawon shekara 2 a Nijar. Sannan ta faɗa cewa wata na 4 a can kika tafi kuma daga nan ba ƙara ganin ki ba. Bayan na warke na ga leta ɗinki, na yi kuka sosai kuma ganin shirin da kuma amfani da abin da kika rubuta a takardar shi ya tabbatar min da ba ki raye. Har yau na kasa samun madadin ki Amal. Shekara 5 ko kwana 5? Jafar ya tambayar da mamaki ƙunshi a fuskarsa. Shekara 5, domin tun 2017 ta tafi gashi yanzu muna cikin shekara ta 2022. Kana nufin a shekarar 2022 muke yanzu? Ko shakka babu, gashi ka gani a waya. Amma ban fahimta ba, kana tare da ita ne? Jafar ya kasa bashi amsa, illa karɓar waya da ya duba date, da mamaki ya nuna wa Amal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai hankalin bai gushe bare mu ce kila mun yi wannan shekaru. Amma a iya sani na yau sati ɗaya kacal ba ma ƙasar nan, amma ba shekaru har 5 ba. Gashi nan dai time ya nuna. Shekara 5, Amal ta maimaita lokacin da ta ji kanta na juya mata. Miƙewa tsaye ta cikin tashin hankali, Mahir da sauri ya ƙaraso gabanta. Ta kuwa kusan kaiwa ƙasa, ya saurin tarata ta faɗa jikinsa. Jafar da sauri ya taso ya durƙusa a ƙasa, Mafuz ne ya kawo ruwa. Dan Momi da Rahina sun kasa koda motsawa daga inda suke zaune. Mu ɗauke ta mu kai ta asibiti, Mahir ya furta a kiɗime. Ba zai yiwu ba, Momi ta magana da ƙarfi cikin ɓacin rai. Kallon ta Mahir ya cikin tashin hankali ya ce, Momi, Amal ce fa. Lalle na yadda Mahir ka zauce, na yadda soyayya ta rufe maka ido. Wannan ce Amal? Amal da ta shekara 5 a mace? Kuma ka ɗauko letar da ta bayar ka ƙara karantawa ka ga me ta ce a ciki. Mun yi tunanin mutuwa ta yi Momi, amma ba wanda ya zo ya ce mana ta mutu, sannan ba wanda ya ce mana bata mutu ba. Kawai hasashen mu ne fa. Idan ka manta bari na tuna maka. An zo har gida an faɗa mana Amal ta rasu, an kai ta asibiti kuma mun je har asibitin aka nuna mana hoton gawarta. Har ma da bidiyo ba iya hoto ba. Da kuma ta wata guda ba su samu wannan ta ba, kawai suka binne ta. Ko ba haka ne ya faru ba? Haka ne Momi, amma babu amma gaske ta kafin ka ga bacin raina. Jafar ya ɗan yi gyaran murya sannan ya ce, dan Allah ku saurare ni. Dukan suka mayar da kallon su ga Jafar. Maganar gaskiya kalaman ku sun ɗaure min kai, ba wai Amal kaɗai ba. Ni da Amal mun je India domin karya asirin da aka yi wa Mahir. Amma mu ba ka ta faɗa mana a cikin letar ba. Zai magana kinan wayan Momi ta fara ringin. Kallon Mafus Momi ta ce, je ka shigo da malam. Oke, ya faɗa tare da tashi ya fita. Tare da malam suka shigo, bayan sun gaisa Momi ta ce, malam ga ta nan. Bayan shekara 5 da rasuwarta ta dawo mana ta ce ita ce Amal, wai bata mutu ba. Alal hakika duk wanda ya mutu baya dawo ba. Ko fatalwa da ake cewa to ai aljanu ne suke shiga siffar mutum su zo. Sai a riƙa cewa ai wani yana fatalwa, amma dai bari mu gani. Kallon Mahir yayi wanda har lokacin bai saki Amal ba. To kaɗan an je ta mu gani. A hankali Mahir ya kwantar da ita a ƙasa, sannan ya koma gefe. Shi kuma malam ya ce a samu masa ruwa a kofi. Bayan an kawo ya addu'o'i sannan ya watsa mata. A je zuciya ta soke tare da buɗe idanunta. Zaune ta tashi sai ta ga malam yana ta tufa mata addu'o'i, sai kuma ya sake watsa mata ruwa. Kuka ta fashe da shi tare da cusa kanta a cikin cinyoyinta. Ki haƙuri Amal, Mahir ya faɗa. Mummy ta dalla masa harara. Shiru bai ƙara cewa komai ba, amma malamin ya gama ya kalli Mummy ya ce, wannan ba aljana bace, mutum ce. Dukan su fuskar ta bayyana da mamaki. To amma wanda aka nuna mana a matsayin Amal ba. To yanzu dai sai mu ji menene yake faruwa, ita za ta faɗa mana yadda abin ya kaya. Sai mu ji ko akwai wani taimako da za a yi mata. To shikenan, yanzu dai Amal ita za ta faɗa mana abin da ya faru. Jin haka yasa Amal miƙewa da sauri za ta bar ɗakin tana hawaye. Bayan ya saurin tashi ya tare gabanta. Amal please ki yi haƙuri dan Allah ki zauna. Kallon shi dai sanan ta wuce ta gefensa, ya saurin riƙo hannunta. Mahir dan Allah ka cika ni in tafi. A'a beauty beauty, dan Allah ki saurare ni. Jafar ne ta so ya ƙaraso gaban ta ya ce, please Amal kuma ki zauna. Kallon shi dai sanan ta fusge hannunta daga na Mahir, ta kuma ta zauna tana share hawaye. Jafar shine ya musu bayanin duk abin da ya faru, kuma har ya kira Hisham. Sai a sannan Hisham ke sanar da shi, ai shi yasa da suka je karɓar kayansu masu gurin suke ta mamaki. Domin kayan sun shekara 5 har ana tunanin a fita a ƙona ma. A nan Jafar ya roƙe shi akan yi masa bincike game da wannan gidan da suka je. Sai ce su duba a intanet za su gani. Duk da tun a Indiya ya karanta komai, amma don su tabbatar, a take a gurin suka duba. Abin ya matuƙar ba su mamaki, ba su ga komai game da wannan ba. Amma menene ke faruwa? Kina nima idan na je gida haka zan ga ta faru kamar yadda ta faru da Amal? Ni zan gaya muku abin da ya faru. Kawai ganin anya suka yi a gaban su, Jafar da Amal a tare suka miƙe tsaye. Domin su Momi ba sa ganin ta sai dai suna jin muryarta. Wannan gidan an tsafe shi ta yadda duk kwana ɗaya da za ku yi a cikinsa, to a nan a matsayin shekara ne. Ta yaya? Kuma ai kwana ɗaya muka yi ba biyar ba, menene hakan ke nufi? Idan kuka suma kwana 3 kuke yi a sume, idan kuka farfaɗo tunani kuke ba mintuna ko awowi ba. Amma a zahirin gaskiya gidan nan gida ne da tsafi fiye da tunanin mai tunani. Ƙarfin baiwa da ƙarfin baiwa Amal shine ya haɗu ya tseratar da ku, amma in aka shiga gidan ba a fita. A jiya zuciya Amal ta sauke sannan ta kalli Mahir da shi ma duk sun tashi tsaye. Jafar kai ma haɗin rayuwa Amal ne, dole ne za ku taimaki juna a duk lokacin da buƙatar hakan ta kama. Ta ya je ya zama mahaɗin rayuwata? Kina son ki sani? Eh, ki bari sai ya ceto rayuwarki daga hatsabiban aljanun da suka fara farautar ki. Ni kuma ta furta a tsorace. Akan me? Jafar ya tambaya. Sai mun sake haɗuwa, tana gama maganar ta bace bat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, malamin ya faɗa. Ya kuma fara tufa addu'a a kowace kusurwa ta fala. Amal zama da bartayi a ƙasa, hankalinta a matuƙar tashi. Hawaye ne ke fita daga idanunta cikin ƙunar rai. Kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru da ke face wanda Allah ya kaddara miki. Zan baki wasu addu'o'i. Bayan wasu 'yan mintuna, tana zaune a gefen gadon Mummy ta yi tagumi har ta yi wanka. Mahir da kanshi je so mata ready-made har ta saka. Mummy ce ta turo ƙofar ta shigo. Amal ta faɗa sannan ta ƙarasa ta zauna kusa da ita. Amal ki kwanta ki samu bacci kin ji? Kallon ta sai kuma ta sauke ƙwayar idanun ta ƙasa. Wanda ku zo tare zai tafi, na yadda ne kin yi bacci, amma tunda idanun ki biki ta so ku yi sallama ko? Miƙewa tsaye ta har tana jin jiri, Mummy ta riƙe ta suka fita. Jafar yana ganin ta yi miƙe tsaye, suna ƙarasuwa Mummy ta zaunar da ita sannan ta tafi. Amal sannu, me yake ji? Kawai jikina ciwo yake ga matsanancin ciwon kai ma. Zai daina insha Allah. Mun yi magana da Mahir ya ce zuwa gobe zai kai ki a miki medical check-up. Kai kawai ta gida. Sannan kuma insha Allah zuwa Saturday zan ƙara dawowa in ga lafiyarki.
Na gode sosai je, Allah ya saka da alkhairi. Ki samu ki bacci ki dan huta sosai. Ka karɓi namban Mahir sai mu yi waya. Na gode sosai je, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin ya rabbi. Kin fi ƙarfin haka a gurina. Duk abin da ya same ki na san zan ji a jikina, don haka ni din dolen ki ne. Murmushi ta danyi a daidai lokacin Mahfuz ya shigo. Za mu wuce ko? Eh, ya furta sannan ya miƙe tsaye. Amal, sai mun yi waya, Allah ya baki lafiya. Amin, ta furta a sanye, suka fita ta kalli ƙofar da ido kawai. Amal, mu je ko? Jimriyar Momi ne ya saka ta kalle ta. Kama ta Momi ta saka koma ɗaki, ta saka ta kwanta, sai dai har a lokacin ba alamun bacci a idanunta. Waya Momi ta ɗauka ta kira Mahir a waya. Ya na ji ka shiru? Eh Momi, ga mu tare da doctor, na ga yanzu jikin Amal ɗin kamar ba lafiya. Shi yasa na kira ya duba ta kafin na kai ta asibiti gobe idan Allah ya kai mu. Shi Mahfuz ɗin ya tafi ya kai Jafar? Eh, ya tafi. Na faɗa masa kawai ya kwana a Kano sai ya dawo gobe dan bana son tafiyar dare. Allah ya dawo da shi lafiya. Amin ya rabbi. Tana gama wayar ta miƙe ta fita. Yawo kawai take a falon har lokacin jikinta bai daina bari ba. Mai aikin ta ce ta shigo hannunta riƙe da Little Jidda, sai kuma ɗanta Khalil yana hannunta. Sannan ki Zulai, yawa Hajiya, ta faɗa tana miƙa mata yaron ɗan shekara 1. Ina kuma Ihsan? Tana bacci ne, shi yasa ban taso ta ba. Abin ta yi baccin ta. To shikenan Hajiya. Zama ta ɗora Khalil a cinyarta ta ce, "Sorry yaro na maka ban tafi da kai ba ko?" Mummy yayi ta kuka ba kenan. Jidda shekara 5.5 ta yi magana. To ai ga hannun na dawo. Mummy, Ihsan ta yi ta kuka ta yi bacci. Ihsan rigima, ta faɗa tana janyo Jidda. Wai da ta fara ringin ta ɗaga gami da karawa a kunne. Mama, ina ta kiran ki baki ɗaga ba. Wallahi da na je masallaci kuma a gida na ban wayar. Sai yanzu na dawo na ga kiran ki rubutu. Na ga na Mahir da na Mahfuz ma. Mama, ai kiran ki ya zama dole. To Allah ya sa lafiya. Mama, in ba ki zaune ki nemi guri ki zauna. A zaune nake Rahina. To yau Amal ta dawo. Amal kuma? Wallahi mama, Amal ta dawo. Na kasa tsayawa ma a wurinta. Kin ga yanzu haka Mahfuz ya dawo da ni gida, na rasa yadda zan yi fa. Jikina har yanzu bari yake yi mama. Labarin komai ta bata hamuri aljana da suka ji. Mama sai salati take har Rahina ta gama magana sannan ta ce, "Yanzu ina Amal din?" Tana gidan Momi. Amma Rahina, bai kamata ki tafi bai 'yar uwarki ba, ba za ta ji daɗi ba. Mama, hafa akwatin gawar da aka saka addamin gani. Mahfuz ya gana kasa sukuni sai kawai dawo da ni gida. Idan ya dawo ki koma. Ai Amal za ta buƙaci ganin ki a kusa da ita. Ki koma, ni ma insha Allah nan da sati guda na kammala umara na dawo. Dan har na zaɓi ga Amal. To shikenan mama, insha Allah zan koma. Ta fita a sanye sannan suka sallama ta kashe wayar. Alhamdulillah. To in tsakar gida. Mu yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a jibi, gobe Juma'a da yadda Allah. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 27. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi ta kuma ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika.